Shababu Tijaniya suke ta ƙoƙarin haɗawa a unguwanni da zawuyoyi domin mu fa'idantu cikin abin da ya shafi wato addininmu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa albarka cikin rayuwa. Allah ya sa kuma wannan ƙoƙari da suke ya amfane mu da mu da su duka duniya da lahira. Ya sa abin da ake yi ya zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya. A malam da ya gabata, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya gabatar da maudu'i mai mahimmanci na gaske akan abin da ya shafi wato yanayin tsari. A ciki kuma mun samu hanyoyi da ya haska mana da za mu gano cewa ya kamata a sa waiwaye adon tafiya, domin mutum yana tunanin ina kan turba mai kyau, ashe ya ɗan kauce bai sani ba. To ya haska mun hango kurakuranmu da yawa ta rushewar tarbiyya, wanda kuma in an haska to kamata yayi mu tsaya mu duba don mu gyara wannan kuskuren da aka nuna mana. Wanda ita ce ƙa'ida islamiyya. A shi akwai abin da in ya kama zuciya ɓamɓare shi na da wahala. Yanzu duk wani abu da za a faɗa, akwai limit ɗin da in aka kai mutum da kansa ma zai bari dan dole. Yanzu misali, ko aski nan da ake yi, akwai lokacin da mutum ya kai da kansa ma zai daina aski da kanshi. In aka ce je ka ma irin wannan askin, zai ce ai lokaci ya wuce. Akwai kila wasu abubuwa da yawa da zai yi da kanshi wata ran zai bari. To amma matsalar, kaga wayan nan, ita wayar shekaru suna ƙara ƙaruwa kuma ana ƙara maƙalƙale mata. Sunan wani ƙwaro ne ko menene ake ce maƙale mata. Wato a malamanmu a da, a kwanakin baya ko shekarun baya, wani abu da suke nuna mana, wato abin da ake cewa saddu zari'a. Sai a ce idan mutum ya shiga sinima so bakwai ba zai ga annabi ba. Duk wanda ya shiga sinima so bakwai to ba zai ga annabi ba. Wannan sai ta sa mutum ya kiyaye. Har matashi yana ƙirga, in ya shiga so ɗaya, so biyu, so uku, to zai ƙoƙari ya ɗan dakatar saboda kar ya kai so bakwai ya samu matsalar ganin annabi. Kuma an yadda 100% duk wanda ya shiga so bakwai ba shi ba ganin manzan Allah. To wannan sai ta sama wasu kwata-kwata kusa da sinima ma ba sa zuwa. Akwai wanda in zai je kasuwa, ko hanyar da za ta kai shi bakin sinima baya, sai dai ya kewaya ta wani guri, saboda malamai sun ce duk wanda ya shiga sinima so bakwai ba zai ga manzan Allah ba. To amma yau in ka duba, ba ana magana shiga sinima so bakwai ba, a'a, yau sinima har cikin masallaci. Ko ban gane ba? Sinima yau har cikin masallaci. Mutum za a gan shi da wayarsa, ya buɗe bidiyo yana kallo kuma a masallaci. Kowa ya kama wuri, kowa ya duka da waya a hannun shi, ma a social media ne, ma a YouTube ne, ima menene ne, gashi nan dai zai ta kallo kuma yana cikin masallaci, ya manta ma a cikin masallaci yake. To kaga ai bambare wannan shine matsalar da nake ganin za ta dan ba da wahala sosai. Sai dai kamar da malam ya ce, ai ta addu'a sai Allah ya taya mana. To Allah sauke. Sannan topic da aka bar, duk da cewa ba lokaci, kuma wannan topic din maudu'in yana buƙatar a ce akwai lokaci, amma duk da haka za mu ɗan matse shi mai bayani a taƙaice. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, magana ce akan mecece ɗariƙa, kuma suwaye za a ambace su 'yan ɗariƙa. Da wanda aka turo mu a ɗazu ta waya aka ce kuma mecece faida, kuma suwaye 'yan faida. To wannan abubuwa guda biyu kowanne maudu'i ne mai zaman kanshi. To amma dai zan ba da su a taƙaice mastaɗa insha Allah.
Idan aka ce ɗariƙa, ma'anarta shine hanya. Hanya. In aka ce ɗariƙa, ana nufin hanya. Wannan kenan a taƙaice. To sai aka ce ɗariƙatu Tijjaniya. A Tijjaniya ɗin nan, wato daga shi mai ɗariƙar shine Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. To ɗariƙar shi ya assasa ta, shine mu'assasinta, sai aka kirawo hanyar da ya assasa ɗin, sai aka kira ta da Tijjaniya. Amma shi a karan kansa bai ce ina da wata ɗariƙa mai suna Tijjaniya ba. An kira mabiyanta ne wanda suke kanta suna ibadar Allah da hanyar, sai aka ce musu ‘yan Tijjaniya. Hanyar da ake bin Allah da ita sai aka kira ta Tijjaniya. Amma ba shi Shehu Tijjani bai ce ina da wani abu sabo da in kawo mai suna Tijjaniya ba. Ina fata mun gane. Abubuwan da suka haɗu suka yi Tijjaniya abu uku ne: istingifari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Wannan ukun nan su ne ɗariƙar Tijjaniya: istingifari, salatin Annabi, hailala. Sannan ana sa su a cikin wasu abubuwa guda uku har yanzu. Akwai wazifa, wanda ana yin ta da safe ko a yi ta da yamma. Akwai zikirin Juma'a, wanda a sati ake yi so ɗaya. Akwai lazamin safe da yamma. Wannan su ne ɗariƙar Tijjaniya. Sannan a cikin abubuwan da ake ɗin su ne wannan istingifari, salata Annabi, hailala. To wannan ita ake kira ɗariƙa Tijjaniya, hanyar da Shehu Tijjani ya ɗaura mabiyansa a kai suke bautawa Allah da shi don neman kusacin Allah. A cikin ka duba, ba wani abu da zaka ce sabo fil wanda Shehu Tijjani ya kawo wanda daman babu shi a cikin musulunci, babu. Istingifari, ko yaro ƙarami ka tambaya zai gaya maka cewa musulunci ne. Salatin Annabi, ko yaro ƙarami ka tambaya zai ce ma musulunci ne. La ilaha illallah ko uwa uba da ita ma ke shiga musulunci. To wannan su ne abin da ake yi a ciki, ake bautar Allah da su. Sannan hanya ce ta gyaran zuciya, kuma ba wai sabon addini ne aka kawo wanda za a ce a kautar da addinin da Annabi ya zo da shi a dasa wannan ba. A'a, hanya ce. Yanzu misali, dukkan mu ai musulmai ne, kuma sannan musulunci ya ginu ne akan me? Ya ginu akan abubuwa guda biyar. Buniyal islamu ala kamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati, wa ita'iz zakati, wa sawmi Ramadan, wa hajjil bait. Wannan su ne guda biyar. Ko hadisin Sayyidina Umar na mala'ika Jibrilu: "Akbirni anil islam." Qala: al islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima salata, wa tu'tiya zakata, wa tasuma ramadana, wa tahujjal baita in istada'ta ilayhi sabila. Wannan shine al-islam. Al-islam sun gino akan abubuwan nan guda biyar. Duk wanda ya riƙe wannan musulmi ne. In yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ne. Da kafiri zai shekara 1000 yana bautar gunki, da ya faɗi wannan a cikin minti ɗaya, to wannan kafirta ne shekara 1000 duka wannan kalmar ta rushe. Kuma inda zai mutu a lokacin, kafin ya wanka, ya sallah, ya kama ibada, take mala'ika zai karɓi ransa, ɗan aljanna ne. Bai taɓa kwatanta sallah ba, amma kuma ɗan aljanna ne saboda ya furta kalmar shahada. To balle wanda aka haife su a ciki suna nan a musulmai. To me yasa aka ce ga wani abu da zaka yi a matsayin ɗariƙar Tijjaniya misali? Bari mana misali da za mu gane. Kamar mutum ne da yanzu ba damuna muka sa a gaba ba, muna jiran a yi ruwan shuka. In aka yi ruwan shuka shine za ka ɗebi amfaninka ka je gona ka shuka abinci.
Wani zai sa gero, hatsi kenan, wani kuma dawa zai sa, shi wani dawa zalla zai sa, wani kuma hatsi zalla zai sa, wani kuma zai haɗa da dawa da hatsi. To misali sai aka maka noma na tractor ko aka maka shanu, abin noman shanu safiya 10, sai ka sa hatsi da dawa safiya 5, hatsi zalla, safiya 5 dawa zalla. Aka gyara amfani ya kai, aka girbe dawa, ka samu buhu 1000 misali, hatsi ka samu buhu 1000 misali. Kana da dawa hatsi, dawa buhu 1000, hatsi buhu 1000, ka samu abinci ai. Za ka kawo ka jibge, kuma kowa ya zai ce wani yayi noma kuma ya samu abinci, ba wanda zai ce baka yi noma ba. To shi wancan da ya aka noma mar gona ɗayar, aka noma mar safiya 10, ya sa hatsi a safiya 5, ya sa dawa a safiya 5 misali, sai aka ƙara mashi kuma safiya 5, ya zama safiya 15. A wannan safiya 5 shi kuma sai ya sa wake, sannan ya ƙara safiya 5 sai ya sa riɗi. Nan a wannan na hatsi da dawa kowane ya samu buhu dubu dubu, kaga ya samu buhu 2000, dawa buhu 1000, hatsi buhu 1000, haka ne yayi. Sannan a na waken ne shi ma sai ya samu buhu 1000, a na riɗi ma ya samu buhu 1000. Shi kuma wancan iya abin da ya kawai hatsi buhu 1000, dawa buhu 1000. Kaga in ya ɗebi wannan hatsinsa buhu 1000 da dawa buhu 1000 suna daidai da wancan ai. To amma da wakensa buhu 1000 da riɗinsa buhu 1000 za su yi daidai da wancan da bai sa ba? Ba za su yi daidai ba. Idan noma hatsi da dawa ya zama wajibi, ya noma abinci an samu, kai ma ya zama wajibi ka noma ka samu, amma sai ka raba da hatsi da dawa a ciki, da hatsi da wake da riɗi a ciki, ko ne ka samu buhu dubu dubu, da Allah da kai da wancan za ku yi daidai? Amma da kuma sunan ku me? Duka sunan ku manoma. To amma shi wancan saboda ya ƙara da wani abu da zai sayar ya sama kuɗi, dole zai fi ka, ai haka ne. To haka dukkan mu musulmai ne, muna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, muna sallah lokaci 5, muna azumi, muna zakka, muna aikin hajji, muna azumi a biyar ɗin ba abin da muka rage. To amma misali a ciki sai aka ce to ga wata hanya in ka ɗauke ta, shi kuma zai ƙara maka, hanya ce wanda zai ƙara maka lada, ladanka zai yawa. Sai aka ce da safe ka yi istighfar 100, ka yi salatu annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100. Da yamma ma ka yi istighfar 100, ka yi salatu annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100. Sannan da safe ka samu lokaci na wazifa, ka zauna ka yi istighfar ana son 30, sannan ka yi wa annabi salati 50, sannan ka zo ka yi la ilaha illallah 100, ka zo ka yi salata annabi mai jauhara 12. Sannan a sati juma'a ka zo ka zauna ka yi bayan sallar juma'a da la'asar, ana so ku haɗu ku yi shi a jam'i. Sannan ga wancan na lazumin ka wanda za ka yi safe da yamma na kai kaɗai. To shi wancan baya waɗannan gaba ɗaya, amma kai ka karɓi wannan kana yin su gaba ɗaya. Dan Allah, a ƙa'ida adalci na aikin lada, wancan ladan da mai wanda yake ƙara da wannan ladan su zai zama daidai? Ba zai zama daidai ba. Mai wannan da yake ƙara waɗannan abubuwa a kai zai fi wancan lada. To wannan ita ce hanyar, ba wani abu ne sabo aka kawo wanda aka tunkuɗe wancan da muka sani aka kawo na aka dasa ba, a'a, hanya ce ta gyaran zuciya. A kullum akwai abin da malamai suke cewa a almujahada, akwai kuma abin da ake cewa almushahada. In aka ce almujahada shine iya matuƙar ƙoƙarinka, ijtihadinka. Ijtihadinka, Allah yana kallon ya kake a addini. Shi yasa ma Allah ya ce wallazina jahadu fina, sai ce lanahdiyannahum subulana, lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari fina a cikin mu, mu sa Allah, Mutum ya yi ƙoƙari akan hanyar, sai Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shiryar da shi kan wannan tafarki sai ya kai, sai ya kai. Sai malamai suka ce akwai tazyin, man zayyana zawahirahu aw man zayyana zahirahu bil mujahada, sai aka ce hassanallahu asrarahu bil mushahada. Wai wanda ya ƙawata zahirinsa da mujahada, to Allah zai kyautata baɗininsa kuma da me? Da mushahada. Kai za ka yi zayyana kanka da mujahada, sannan shi kuma Allah sai ya ƙawata ka da mushahada. To hanyar mushahadan nan shine wannan hanyar da waɗannan bayan Allah suka ɗaura, wai so suke ka kai, ka kai. Kaiwarka shine wusulinka ga Allah, ka fahimci ya Allah yake, ka san Allah, ka samu Allah. Ta wannan hanyar ne za a ɗaura ka kai, ka san Allah, ka samu Allah. Sai aka ce almushahada. Malamai suka ce mushahada kanta sai suka kasa ta kashi uku. Akwai mushahadatun bil haqq, akwai mushahadatun lil haqq, akwai kuma mushahadatul haqq. Sai suka ce mushahadatun bil haqq shine ru'yatul ashiya'a bi dalail tauhid. Ɗaya kenan. Sai suka ce mushahadatu lil haqqi kuma, sai suka ce ru'yatul haqq fil ashiya. Sai suka ce mushahadatul haqq shine haqiqatul yaqin, haqiqatul yaqin. Sai suka ce ai haqiqatul yaqin shine ru'yatul haqq bi basaril qalbi. Wannan wani karatu ne wanda a su masu kawo na tafi su suka zakulo shi. To hanyar da za a kai kaɗan shine ana so ka kai ga haqiqatul yaqin. In ka kai haqiqatul yaqin, mushahadar ka da ka samu, yanzu aka yi wannan makamin, ba magana ɓarawo, ba magana mazinaci, hatta wayan nan da kake gani, in ka kai wannan mushahadar, wallahi ba ruwanka da ita, saboda baka kallanta, ba ita ce a gaban ka ba. Kai yanzu wa kake nema, wa kake kallo? Mahalicinka, mahalicin ashiya'u din shi kake nema. Ka tabbatar in ka samu Allah, in ka rasa Allah, shigarka Allah, fitowarka Allah, zamanka Allah, tashinka Allah, kwanciyarka Allah, baccinka Allah, farkawarka Allah, komai naka Allah ka sani, baka san kowa ba, baka san komai ba. Sai ka kai matsayin da kanka ma kai ɗin ma babu kai, ba a buƙatar ka, kai ɗin ma ba a so ka rage. Shi yasa yanzu aka ce wane ɗan yana bin ɗariƙar Tijjaniya, mafi yawa a baki ne, amma ba a san ma yaya ɗariƙa take ba. Kawai mutum zai burga ne, ni ɗan ina ɗariƙa kaza, ina abu kaza. A'a, sai dai kuma abu da yake so mu gane har yanzu, da aka ce ɗariƙar Tijjaniya, kamar ka ce mazhabar Malikiyya, ko ka ce mazhabar Shafi'iyya, ko ka ce mazhabar Hannafiya, mazhabar Hanbaliya. Kaga Malikiya an jingina mazhabar ne gawa Imamu Malik, amma in ka duba menene a cikin mazhabar ta Imamu Malik, hadisan manzon Allah ne da ayoyi na Alkur'ani. Haka in ka zo mazhabar Shafi'iyya, ta Imamu Shafi'i ce, menene a ciki? Hadisan Annabi ne da ayoyi na Alkur'ani. Haka Hanbaliya, Ahmad bin Hanbal, haka Hannafiya, Abu Hanifa, duk haka zaka ke gani a ciki. Illa iyaka kawai abin da ake buƙata shine mu yi kanmu adalci, mu yi kanmu adalci, mu cire gilla da hasada da kiyayya da kin adalci a cikin zukatanmu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hanya ce kawai wanda aka ɗaura mutane su bi. Sai aka ce faida. Ita mece ce faida? Ma'ana faida, alfaida, menene ma'ana alfaida? In ka zo a luga, In ka ce alfaida, masdarin shine faɗa yafidu faidatan. Faɗa ɗauke shi fi'ili madi, yafidu fi'ili mudari'i, masdarin shine faidatan. In aka ce faɗa, kamar ka samu kofi ka zuba ruwa a ciki. In ka zuba ruwa, kana zubawa yana ɗagowa, kana zubawa yana ɗagowa, ko in ya cika me zai yi? Zai zube. In ya zuba zai me? Zai malale. To wannan malala da yake shine faɗa, faidatu kenan, faɗa. Ina ba ta mun gane. Zuban da yake ya fidu, yana ta kwaranya, yana zuba. To a nan sai shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a lokacin da ya magana Tijjaniya ana zuwa a karɓa a shiga ana ta yi, sai ya ce kar ku ga muna yi ɗin nan. Ya ce kwaranyar ita wannan hanyar da na ɗaura ku a kai za ta zo ala yadi ashabina, za ta zo a hannun wasu daga cikin almajiranmu ko sahabbanmu ko mutanenmu, za ta zo a kan hannunsu a daidai lokaci. Ya ce za a ga mutane suna shiga kan wannan hanyar da muka ɗaura ku afuwajan afuwajan. Za a ga mutane suna shiga ku jama'a jama'a, za a yi ta shigarta, in ji Shehu Tijjani. To wannan shigan kwaranyar ita ake kira faida. Waye ya zama sahibul faidati? Wanda ya kawo ta ittifaqan sai zama shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi ma da ya zo ba wai tashi ya kawo ta musamman ba, a'a, sai aka ambaci kwaranyar Tijjaniyar sai zama ta gurin shi. Da Allah ya kaddara ta gurin, sai aka kira ta da suna faidatu Tijjaniya, kwaranyar Tijjaniya ta hanyar almajirin Shehu Tijjani, shine kalifarsa, shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To wannan shine ake kira faida. Shi mai kwaranyar da ita din da aka sake ta ta kwaranya ko ina, shi kansa bai ce tashi ce ba, sai ce faltamsi ko dariqata Tijjani, ku riƙi wannan hanyar ta Shehu Tijjani, ku riƙe ta. Sai ce ne ɗariƙa ne, ɗariƙa ne, sai ce ɗariƙa mahadin, hanya ce wanda in kun bi ta tsantsar abin da ke ciki, sai ce yardar Allah ce a cikinta da kuma sanin Allah a ciki. Sai ce to su me a ciki? Sai ce ai ba komai ne a ciki ba, ussisa, an assasa ta ne bis sunnati wal furqani, da hadisan manzon Allah da ayoyin Alqur'ani aka kafa ta. Da ya koma wannan a Ruhul Adab kenan, a diwani kuma sai ya ce wa in qulta hal zal wirdu nahji Muhammadin, sai ya ce aqulu na'am, wurdili ne li safa'i. Wai inda zaka tambaye shehu ka ce wai wannan hanya ta ku ɗariƙa Tijjani da kuke bi, anya ku addinin Annabi Muhammadu ne? Sai ya ce aqulu na'am, zan ce maka eh, hanya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan sai ya ce wamal wirdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli alal muqtari khairi wara'i. Menene auradin da ke ciki? Wirdin shine ba komai a ciki illa zikru lillahi wahdahu, sai zikirin Allah ɗaya, sannan sai kuma yi wa Annabi salati. Ba kwa sa komai a ciki. Sai ce a uba fihi zikiru sheki au zikiru ghairihi. A ciki ba magana ambaton wani shehu. A cikin Tijjaniya ba ambaton Shehu Tijjani, ba ambaton wani Shehu Tijjani, ba a kama sunan kowane shehi a ciki. Illa zikiru lillahi wa kawai ambaton Allah ne ɗaya tak a ciki kawai. In kaga suna zaune, la ilaha illallah. Sannan sai ya ce wurdin da na ɗaura a kai ko na karɓo nake ɗaura mutane a kai, sai ya ce ba komai ba ne, tsantsansa abin da ke ciki. Sai ya ce ai magani ne duka wata cuta da ka sani, duk wata cuta da take zuci, matuƙar an ɗaura ka a kai, to sai ta wanke maka wannan cutar da ke zukatanka, da ke cikin zuciyarka. A haɗu a yi ba laifi ba ne, ka ɗaura kanka lazimi ba laifi ba ne. A Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah, a littafinsa Al-Fatawal Kubra, shi da kansa da aka tambaye shi akan haɗu a zikiri, sai ce al-ijtima'u lizikri ko al-ijtima'u li zikrillah wastima'i kitabihi wa du'a'u, sai ce wa du'a'u, sai ce manafi'un. Sai ce ai a haɗu ai zikiri, ai zikirin Allah, ko haɗu a karanta Alƙur'ani, wani yana karanta ana sauraro, wani yana karanta ana sauraro. Sai ce kaga wannan waddu'a, ko haɗu ai addu'a, sai ce wallahi wannan akwai amfani mai yawa, akwai amfani mai girma a cikinsa. Sai ce huwa min afdali taqarrubi wal ibadati fil awqati. In kana nema ma yana daga cikin manya-manyan falaloli wanda suke kai mutum kusa da Allah, suke mutum dab da Allah. To idan ka duba kaga anan, kamar yadda nace da farko farko, ba dan rashin yi wa kai adalci ba, da bai kai mu ringa zargin junan mu musulmai. Ai haƙuri, zan kawo su kalmomi. Ai haƙuri, ban saba ambato ba irin wannan. A yanzu misali sai aka ce wani yana da 'ya'ya guda bakwai, sai aka kai su ƙasashen Larabawa, aka kai su Makka ko aka kai su wata ƙasa ta Larabawa, aka kai su wani babban sarkin ƙasar Larabawa. Yaran nan guda, samarin nan guda bakwai da aka je suka yi gaisuwa, suka ce mun zo ziyara, sai aka ce to a tambaya, ya ce a tambaya mun me sunayensu. Sai aka ce kai masmu, me sunanka? Na wurin sai ya ce wannan sunan shi Ɗan Ladi. Shi kuma wannan fa? Sai aka ce sunan shi Ɗan Liti. Wannan fa? Sunan shi Ɗan Tala. Wannan fa? Sunan shi Ɗan Larai. Wannan fa? Sunan shi Ɗan Lami. Wannan kuma fa? Sunan shi Ɗan Jimmai. Wannan fa? Sunan shi Ɗan Asabe. Wannan fa? Sunan shi Ɗan Ladi. Kaga an dawo satin aiko? Balarabe yana zaune, da an ce wannan ba, aka ce Ɗan Ladi, sai ce masha Allah, masha Allah. Wannan fa? Ɗan Liti kenan, masha Allah, masha Allah. Wannan fa? Ɗan Tala kenan, masha Allah, barakallahu fika Ɗan Tala. Wannan fa? Ɗan Lare kenan, masha Allah, tabarakallahu fika Ɗan Lare. Duk aka faɗa ya sa musu albarka. Da Allah tambaya zai anan ya ce wai duka kuma ‘'yan adam ne? Akwai buƙatar ka ce ɗan adam ne? Da an ce ɗan Ladi, da an ce Ɗan Ladi, ka san wanda aka haifa ranar Ladi kai a gurinka. Da an ce Ɗan Liti, ka san wanda aka haifa ranar Litinin. Da an ce Ɗan Tala, wanda aka haifa ranar Talata ne. Da an ce Ɗan Lare, wanda aka haifa ranar Laraba. Da an ce Ɗan Lami, haifar Alhamis. Da an ce Ɗan Jimai, haifar Juma'a. Da an ce Ɗan Asabe, an san ran Asabar aka haife shi. Ba ita ce ba maganar kawai? Akwai wani abu a ciki? Babu. Illa ya ka sa albarka. Amma yanzu in aka ce kai wannan duk ba mutane ba ne, babu Ɗan Lare a cikin Larabci, babu Ɗan Asabe a cikin Larabci, babu ɗawa a cikin Larabci. In yace zai kawo wannan misali, zaman zai daɗi? Ba zai daɗi ba, za a shiga wani abu kuma na daban. Amma kai da ka kai su, da an ce Ɗan Ladi, Ɗan Lare, ka san ko su suwaye, kuma duka su ‘'yan adam ne, sun kai ziyara a musu addu'a sun dawo. Sai aka ce to Ɗan Ladi a cikinsu, Ɗan Ladi a bashi miliyan 10. Sai aka ce shi kuma Ɗan Liti a bashi miliyan 20, Ɗan Tala a bashi miliyan 30, Ɗan Lare a bashi miliyan 40, Ɗan Lami a bashi miliyan 50, Ɗan Jimmai a bashi miliyan 60, Ɗan Asabe a bashi miliyan 70. Misali, ana linkawa ne aiko kowanne yanayin sunan shi da yanayin ranar a linka a bashi. Sai aka linka aka bashi, amma ya canja sunan? Bai canja ba. Me ya ƙara mar? Ya ƙara masa wani inganci ne. To kenan ashe da an ga musulmi, misali sai aka ce wani ɗan Tijjaniya ne. Mecece Tijjaniya? A wata hanya ce da aka ɗaura bayan Allah a kai, suna bautar Allah dan neman yardar Allah. Masha Allah, Allah sa musu albarka. Wannan fa, su kuma fa? Sai aka ce wannan su kuma ‘yan Izalatul Biɗa ne wa Iqamatus Sunna. A su kuma haka sunansu yake, suna kan turban ne. Menene ƙoƙarin su? Sun haɗa kansu ne, suna so su gusar da biɗa, su tabbatar da sunnar Annabi. Masha Allah, masha Allah, Allah ya taimake su. Sai aka ce waɗannan ba, su kuma waɗannan ‘yan Shi'a ne. Me ma'anar Shi'a? Suna jingina kansu ne da Sayyidi Ali da Ahlul Baiti. To haka ne, masha Allah, masha Allah, Allah sa albarka, Allah ya taimake su. Wannan fuska uku misali na kawo.
Wannan fa 'yan Ƙadiriya ne. Me ma'ana Ƙadiriya? A suna bin ɗariƙar Shehu Sidi Abdulkadir Jelani, a kai ne suke bi su, kuma suna neman yardar Allah. Masha Allah, masha Allah. Amma da waɗancan da ambata da waɗannan da an kawo duka, musulmai ne ko ba musulmai ba? In an zo al-Islam ya haɗa su ko bai haɗa su ba? Ya haɗa su. To matuƙar Islam ya haɗa su, ta ina suka haɗu? Sallar su lokaci biyar, azumin su Ramadan, aikin su hajjin su guri ɗaya, zakkar su iri ɗaya, tauhidin su iri ɗaya, annabin su ɗaya, Allah su ɗaya, duk sun haɗu ta nan. Inda za mu cire wannan rashin fahimtar junan, da zaran an ambace ka da wani suna kana kan wani addininka, matuƙar kai musulmi ne kawai, a matuƙar fatan alkhairi. Inda misali muna yin haka, za a samu ɓaraka tsakanin mu musulmai? Ba za a samu ba. To amma yanzu misali idan mutum ya rena maka ajawali ko bai maka ba, ba kai masa ba, duk yadda kake, inda za ka shigo cikin ruwa ka ratsa ka wuce, sai ce ka tada masa ƙura. Idan yana so ya ɓata sunan Tijjaniya, sai ya ɗauko hoton wasu da kwalaban giya a gabansu da ‘yan mata tsirara sun rungume su, sai a ce to kun gansu na wannan su ne ‘yan faida, wannan ita ce faida. Ya yi adalci? Bai yi ba. Misali sai aka ɗauko wasu masu ta'adi, masu sara da suka, masu kashe mutane. In ana so a ɓata musulunci, sai a ɗauko masu kashe mutane, sai a ce to kun ga irin musulunci, wannan su ne musulman, wanda ba musulmi ba kenan. In suna so su ɓata musulunci, sai su ce to kun gansu, su ne masu Boko Haram, su ne masu kidnapping, su ne masu kaza, su ne masu waye. Sai in yana son ɓata musulunci, waɗannan zai ɗauko ya haska, ko ba haka ba ne? Amma idan da misali ya ɗauko wanda suke filin Arfa mana, ya ɗauko wanda suke Madina suna ziyara, ya ɗauko wanda suke ɗawafi a Ka'aba, ya ɗauko wanda suke Safa da Marwa, in yana son gaskiya sai ya haska ya ce kaga wannan dukkan musulman duniya ne suka haɗu a dutse ɗaya, a guri ɗaya, a mahalli ɗaya, wannan su ne musulmai, wannan su ne suke musulunci. Da Allah bai yi adalci ba a nan? Amma yana son ɓatancin sai ɗauko abin marasa kyau. To haka abin yake. Da zarar an ce wani ɗan faida ne, shi kenan sai a kalle shi, ai wannan kawai ɗan iska ne cikakke, wanda kuma ba haka ba ne. Da za an ce wani ɗan Tijjaniya ne, sai ce a kai wannan ai kawai su ne masu cewa komai Allah ne, su ne masu cewa kowa ma Allah ne, kai manta da su da Allah. Da an ce ‘yan kaza, sai ce kai waɗanda su ne kaza. To wannan duka haɗa kan musulmai ne ana gwarawa guri ɗaya, wanda su asalin wanda suka assasa abin ba haka suka assasa shi ba. To ‘yan uwa, wannan a taƙaice kenan, wannan shine a taƙaice. Saboda haka hanya ce wanda ake bi don a kai mutum ga Allah, ita ce ma'anar ɗariƙa. Kamar yadda ake cewa lan taral haqqa bi ainika lakin taral haqqa bi ainil haqqi. Lan taral haqqa bi ainika lakin taral haqqa bi ainil haqqi. Wai ba za ka ga Allah da idanunka ba, sai dai ka ga Allah da idanun Allah. Ba yadda za ka ga Allah ka ce wai kai ka ga Allah kana naka kawai, ba zai yi ba. To ana so a ɗaura mutane ne su sanya Allah yake, su san tauhidi, su san ma'arifa. Shine ma'anar faida. In ka dawo was ilahan, shine ma'arifa, sanin Allah. Ka san Allah. In ka rasa Allah, in ka samu Allah. Yanzu da wani abu ya taso ya ce Tinubu, da wani abu ya taso ya ce gwamna kaza, da wani abu ya taso ya ce abu kaza. Duk lokacin da ɗan adam wani abu zai dinkaro shi ce kaza, to bai san Allah ba, bai san Allah ba, ba shi da ma'arifa. To wannan da ake so a kore mana ne mu san Allah kawai, komai ya taho kawai daga Allah. Me yasa Allah ya ce wala nabluwannakum? Sai ya ce bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. A wata aya ya ce rabbukum a'lamu bikum.
Ubangijinku shi yafi kowa sanin ku. In ya sha irhamkum, in ya ga dama ya ji kanku, wa in ya sha yu'azzibukum, in ya ga dama ya azubta ku, ya ta kasa muku aya. Allahn ku ne, ubangijinku ne, ku kayansa ne, mu kayan shi ne, shi mai mu ne. In yayi kawai illa iyaka mu karɓa mu gode wa Allah. To wannan shine a taƙaice, 'yan uwa, saboda ne na lokaci. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Na kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ta'ala ya yafe mana. Wanda suka haɗa wannan al'amari, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya sa ya zame mana hanyar tsirar mu duniyar mu da lahirar mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji Allah ya taimaki kowa akan abin da yake na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Marasa lafiya mai ba su lafiya, masu lafiya ya ƙara mana lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala, wanda suka gabace mu Allah ya ji kansu da gafara. Mu da suka bari, Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka na taimakon addini. Kasuwannin mu, gonakin mu, Allah sa albarka a ciki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan tsanani Allah ka yaye, ka kawo sauƙi, ka kawo aminci ya rabbal alamin. Ƙasar mu, jihar mu, garin mu, Allah ka sa albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Da saurari jawabi daga bakin malam dangane da.